Najeriya fa mun fi Saudiya wa'azi. Ƙwarai kuwa. Najeriya mun fi Saudiya wa'azi. Wannan ni da idona na ga wannan. Damar da muke da ita na wa'azi a Najeriya, mai wa'azin turmi ya kafa ya nashi, mai na sunna ya nashi, su ba wannan damar. Ana ganewa? Matasansu da yawa ba ruwansu da addini. In dai ba harami ba, ban ga masallacin da ake wa'azi a Saudiya ba a iya inda na je, inda za a taru ko da sahu ɗaya na masallacin nan ban gani ba. Kuma su wa'azinsu ma ɗan hina mu daɗi. Mu da inda aka kai mu, kafin malami ya shigo, in an yi sallah za a ba ku dama ku yi nafila, sai a shigo da snacks ɗan twanɗe-twanɗe, kuma kowa a aje mai a gaban shi da ɗan abin sha, sai ka ɗan twanɗa ka sha, wai don ka ɗan ji daɗin karatu. Ga yara nan matasa sun saka wata riga irin 'yar gajeren rigar nan mai ɗan haske, abin reflection ɗin nan, an gane ta ko? Yawwa, su ke raba abincin. Ku ɗan ci abin da za ku ci, sai malami ya fito ya zauna a kujera a karatu, a raba littafi. Idan wannan malami ya gama, za a tsaya a yi sallar isha'i, za a sake shigo da wani nau'in twanɗe-twanɗe. In dai yunwa za ta kai ka gida, to bari kawai, sai a ɗora karatu. Yanzu wannan masallacin akwai wanda muka ba snacks ya zo? Akwai wanda muka ba fanke? Akwai wanda muka ba wani abu? Amma dubi mutane har ƙarshen masallacin nan, sama ma wasu ne. Ana ganewa? To haka ake. Mu nan wurin abin ya fi ƙarfi. Can inda za ka ga daddazon matasa in aka taso kallon ƙwallo da asuba a Saudiya fa nake maka magana, ka ga 'ya'yansu malam, ai Yahudawa sun ribace su, Yahudu sun ribace su. A bari a karantar da mutane sharrin Yahudu, sai a ce wai za a kawo fitina. To dama cikin me kake? Eh? Ana so ne a nuna wa jama'a sharri su guje shi. Allah shiga da zukatanmu.